To a yanzu haka dai Gwamna Dauda Lawal Dare na ci gaba da fuskantar barazana ƙwarai da gaske, musamman tare da matsin lamba akan matsalolin tsaro, wanda ake kallon yana yi wa lamarin tsaron wato riƙon sakainar kashi. Wasu ƙungiyoyi da ke yankin wato arewacin Najeriya wanda suka zamto masu kishin yankin arewacin Najeriya, wanda wata ƙungiya ce wadda take da zaman kanta, ta nuna wato matuƙar damuwa akan yadda Gwamna Dauda Lawal Dare da kuma gwamnatinsa ke ci gaba da siyasantar da halin ƙunci da kuma yadda al'umman jihar Zamfara ke fuskantar matsanancin matsalar hare-hare, wanda a yanzu haka dai lamari na tsaro a yankin na ci gaba da ƙara tsamari, wadda ta tabbatarwa wato lamarin tsaro a yankin yana nema ya zamto babban abin ban mamaki. Ƙungiyar ta ce a maimakon fuskantar wato yawaitar sace wato sace-sace da kashe-kashe da ake yi da rasa wato muhalli da ke shafan yankin a jihar, gwamnatin sai ta wato zaɓi mayar da hankali akan nuna isa, yaɗa wato ƙarairayi da kawar da hankalin al'umma akan abin da shi ne asalin abin da ya addabi yankin jihar. Suka ci gaba da cewa a cewar wato ƙungiyar, Zamfara na cikin hali na rasa rayuka, amma gwamnatin ta wato ainihin shagaltu wajen tozarta masu suka da barazana ga waɗanda suka wato ɗauke ta ko abokan adawa ko kuma suka a gare ta. Suka ci gaba da cewa wato a yanzu haka dai halin da ake ciki yana ƙoƙari wajen ganin ya kawar da hankalin al'umma game da asalin ginshiƙai da kuma manya-manyan matsalolin jihar da kuma wato ainihin siyasantar da al'amarin, wadda kamar yadda muka sani jihar Zamfara jiha ce wadda wato halin da ake ciki ya wuce duk yadda mutum ke tsammani. Ɗaya daga cikin waɗanda suke wato jagorori a cikin wannan ƙungiya da yake jawabi a taro na manema labarai a Gusau, ya wato a sakataren ƙungiyar kenan, Comrade Garba ɗan wato Asabe, ya yi wato tir da halaye na gwamnatin, inda daga bisani ya bayyana cewa wannan wani al'amari ne wanda ya shafi abin tir da Allah wadai da kuma a fito a nuna damuwa akan al'amarin, inda suka ci gaba da cewa wannan lamari dai yana da buƙatar mayar da hankali akan wannan al'amari na matsalar tsaro, ganin yadda rayukan al'umma ke ci gaba da salwanta. Haka zalika ya ci gaba da cewa abin takaici ne a lokacin da jama'ar ku ke wahala suna rasa 'yan uwansu da rayukansu a game da matsalar tsaro, gwamnatin ta koma wato bibiyar wasu abubuwa wadda ba shi ne asalin abin da ya cancanta ta mai da hankali a kai ba. Haka zalika Comrade Garba ya ƙara da cewa al'ummar Zamfara sun wato cancanci gwamnati da ta fi wato fifita lamuransu da kuma wato halin da suke ciki sama da dukkanin wani abu da zai biyo baya, musamman yadda matsalar tsaro ke ci gaba da rasa rayukan al'umma, ake asarar dukiyoyi da kuma rayuka da kuma siyasantar da lamarin, wanda ya ce shi fa mulki ba siyasa ba ce kawai, a cikinta akwai jagoranci da kuma wato ainihin ɗaukar mataki a dukkanin matsalolin da ke tunkarar jihar. Haka zalika ba ita mulki ba barazana ne ga abokan gaba da abokan adawa ba ne, ba yaudaran jama'a ba ne ta wato ainihin kafofin sada zumunta. Wanda ƙungiyar ta buƙaci wato Gwamna Dauda Lawal Dare ya mai da hankali akan buƙatar Zamfara ko kuma buƙatun al'ummar jihar Zamfara, musamman ɗaukar matakan tsaro ƙarfafa masu ƙarfi domin kare rayukan al'umma da kare dukkanin dukiyoyinsu baki ɗaya. To wannan gidan jarida mai suna ATP Hausa na ga ta wallafa labari akan wannan al'amari, wanda abin dubawa ne ƙwarai da gaske. Abin a waiga ne a kalli maganar. Magana ce masu kyau, magana ce masu muhimmanci ƙwarai da gaske. Amma abin ban mamaki shine akwai alamar question mark a ƙarƙashin wannan zancen. Abu na farko, siyasa na ƙaratowa. Abu na biyu, wannan gidan jaridan ina zargin su. Zargin da nake musu shine wato kamar suna da alaƙa da Gwamna Matawalle, wanda kowa ya sani Matawalle kuma yana neman gwamna a jihar Zamfara. Abin da ya sa na faɗa wannan magana shine zargi ne nake, ba na ce tabbaci ba ne. Kuma na san mutane da yawa abin da zan kawo sun san cewa zargin zai iya zamtowa mai ƙarfi, saboda suna da wato me ake ce mishi da suna, kusan zai wahalar gaske duk bayan wata 2, wata 3 baka ga sun nuno cewa wai ga wata ƙungiya tana nuna jinjinarta ga Matawalle ba. Matawalle fa ƙaramin ministan tsaro, wanda su aka ba muƙamin tsaron nan.
Amma kuma a ƙarƙashin su ne muke ganin an koma ana sulhu da 'yan bindiga. 'Yan bindigan da aka ce an zalunce su, wai an zalunce su. Alhalin su suka je suka zalunci mutane, ba wanda ya zalunce su. In ma an zalunce su, to shi ya halatta ne ka je ka zalunci wanda bai zalunce ka ba? Sai ka je ka koma zuwa ga wanda ya zalunce ka. A tsarin dimokuraɗiyya ko tsarin addini, haramun ne ka je wanda bai ji ba bai gani ba, ba shi ya zalunce ka ba, ka je ka hau kan shi. Kuma a haka wai suka ce wai su zaluncin su aka yi. Ɗaya daga cikin wato masu kula da lamarin tsaron, Sanata Shehu Buba. To kaga wannan duk yana gwada maka cewa akwai alamar wato buƙatar tambaya. Kar kai mamaki, ita kanta wannan ƙungiyar sukar da take gwamnan jihar Zamfara ba suka ce ta Allah da Annabi ba. Don tuntuni ai an daɗe ana matsalar tsaron nan. Ni ban taɓa ganin saƙon wannan ƙungiyar ba in ba yanzu ba game da wannan matsalar tsaron. Wannan na buƙatar wato shi yasa komai za ka gani an yi a Najeriya, to akwai buƙatar kai nazari. Wai fa yanzu ta kai matakin da ko da wani ne ka ga ya zo yana ƙoƙarin fafutuka, yana ƙoƙarin tada jijiyan wuya akan al'amuran tsaro ko al'amarin da ya shafi Najeriya, sai ka ga in ka bibiya ta ƙarƙashi sai ƙasa, sai ga wai shi ma ashe nan ma wani interest ne yake nema. A nan ɗin ma wata buƙata ce ake bi saboda tsabar lalacewar mu Najeriya. Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuma da gaske suke yi, to Allah Ubangiji ya ba su iko su ƙarfafa kuma su wato ainihin yi da gaske yadda ya kamata. Kar a manta da irin ka fara zuwa wannan tasha, ai ƙoƙari a danna mana subscribe, a kuma danna alamar ƙararrawa, haka zai sa a samu dukkan bidiyon da muke ɗaurawa ko da yaushe.